بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء. اللهم رب جبريل وميكائيل، فاطر السماوات والأرض، أنت تحكم بين عبادك فيما اختلفوا فيه، فاهدني لما اختلفوا فيه من الحق إلى صراط مستقيم. اللهم إذا أعطيتنا فاجعل العطاء عطاء، وإذا منعتنا فاجعل المنع عطاء، يا مؤتي يا مانع. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, a yau wannan rana ta Talata mai tarin albarka, wacce ta yi daidai da 7 ga watan Shawwal, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1445, wacce ta yi daidai da yammacin 16 ga watan April shekara ta 2024 miladin Annabi Isa alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon zama a wannan farfajiya ta Darul Fikir mai tarin albarka a don gabatar da karatun goron sallah a wannan farfajiya mai tarin albarka, wacce take kan titin Misorot a Hausawa Asibiti a garin Potiskum a jihar Yoban, tarayyar Najeriya. Alhamdulillah, wannan karatu na goron sallah a karatu ne wanda yake da title kamar haka, wato a mun sa wa laccar take a matsayin a manufar shari'a cikin mujtama, ma'ana cikin society, ma'ana manufar shari'a cikin jama'ar da Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa su guri ɗaya za su rayu. To menene manufar Allah subhanahu wa ta'ala na jama'a su taru guri ɗaya, kuma menene shari'a take so da su su kasance, ko ya shari'a take so su kasance a halin da suka tsinci kansu a guri guda a cikin rayuwa? Na farko, a idan mun duba wannan karatu zai zama yana ƙunshe da wasu abubuwa kamar haka, a wanda wa'innan abubuwan a karatun zai zama yana a ƙarƙashinsu ne, a su ne za mu taɓa a cikin wannan karatu da za mu gabatar. Abu na farko, shi society yana farawa da gida ne ƙwaya ɗaya. Duk inda ka ga jama'a a guri, to Akwai lokacin da wannan gurin za ka samu zuriya ɗaya ne a gurin, ma'ana gida ɗaya ne. A lokacin sai wani ya zo ya zama makwabcin wannan, sai wani ya zo ya zama makwabcin wannan, sai wani ya zo ya zama makwabcin wannan. Don haka idan makwabtai suka taru suka yi yawa, sai kaga an zama anguwa ɗaya, abu ya fi ƙarfin anguwa ɗaya, yayyawa ya zama anguwanni masu yawa. Wannan duk inda ka ga zamantakewa ta al'umma tana farawa ne da haka. To, a maudu'in zai sa mu tattauna yaya ya kamata mata da miji a matsayinsu na abokan zama su kasance. Na biyu, za mu tauna bayanin yaya makwabtaka ta kamata ta kasance. Na uku, yaya ‘ya'yan wannan al'ummar da suke wannan gurin ya ya kamata su kasance. Abu na hudu, iyayen wannan al'ummar da suke wannan gurin ya ya kamata su kasance a matsayinsu na iyayen wannan al'umma, na wannan foundation da yake tashi da aka assasa a wannan guri. Abu na biyar zai hada da gurin ibada. Menene gudunmawar gurin ibadar wannan al'ummar ta musulmai da suke ciki, wato masallaci a cikin al'umma? Menene manufar masallaci? Kawai an gina masallaci don a dinga sallah ne a fita kowa ya watsi, ko kuwa dai masallaci yana da wata manufa bayan wannan? Abu na biyar, abu na shida, sai aikin yi, wato sana'a ga wannan jama'a da ake so su rayu a wannan gurin. Babu shakka duk al'ummar da ake bukata ta rayu, barayi su sauƙi a cikinta, kowa ya shagala da abin da zai amfane shi, to dole ne wannan al'umma sai ta zama ‘ya'yan wannan al'umma su zama suna da aiki. Idan baka da aikin yi, za a yi abin na goron sallar mu na ɗazu na matan aure da muka yi. Sheikh Mutari Wali ya ce ai duk wanda kaga bayi da sana'a, ya ce dole in ya ga abin mutane ya sata. Kuma za ka ga haka ne, baka da aikin yi, ka yi can, ka yi can, ka yi nan, ka dawo ka rasa me za ka yi, kuma ga talauci ya buga ka, to mutum har akuyar anguwa ma za ka ga ya sata. To alhamdulillahi, na farko wata aya da Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya fahimtar da mu manufar taruwar jama'a guri guda. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wannan aya a cikin Suratul Hujurat. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha alimun kabir. Allah subhanahu wa ta'ala ya kira dukkan al'umma. A nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Bai ce ya ku musulmai ba, Allah bai ce ya ku masu imani ba. Allah subhanahu wa ta'ala bai keɓantar da kiran da yake yi ga wasu jama'a. Allah subhanahu wa ta'ala abin da ya ce, Ya ku mutane. Sai Allah ya ce inna khalaqnakum. Allah ya ce mu ne muka halicce ku min zakarin, daga namiji, wa unsa, da kuma mace. Wato wannan ayar Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya tana mai da mu zuwa ga farkon faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratun Nisa'i: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida. Kaga sai ce wa khalaqa minha zawjaha. Shi ma dukka Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna mana namiji da mace, da su ne farkon lamari yake farawa, da su ne jama'a suke fara zama jama'a. To wannan a kasancewar Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakari wa unsa, sai ce waja'alnakum shu'uban. Allah ya ce mun sanya ku yanki yanki. Allah ya ce wa qaba'ila, ya ce kuma mun sanya ku kun zama ƙabilu mabambanta. Wannan bafulatani ne, wannan babarbare, wannan bahaushe, wannan bayerabe, wannan bagizme, wannan bakarkare. Kowa a Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya akwai ƙabilar da ya fito daga cikinta. Allah kamar ka tambaya, ya Allah, menene manufar wannan karkasawa da kai? Sai Allah ya ce lita'arafu. Allah subhanahu wa ta'ala abin da yake buƙata a ta'aruf, a kusan junanku, ku fahimci Ubangiji mahaliccinku. To a nan idan mun lura a da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mu haka, Allah ya san za a rayu kenan tsakanin musulmi, kuma za a rayu da wanda ba musulmi ba. Shi yasa Allah bai ce ya ayyuhal lazina amanu ba, sai Allah ya kira dukkan mutane. To a nan idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ka cikin al'umma za ka rayu, mun ce na farko lamarinka zai fara daga gidanka ne. Shi yasa muka ce a maudu'in abu na farko da za mu fara dubawa shine tukunna gida, saboda matarka ita ce makwabciyarka ta farko a cikin rayuwa. Kamar mota ne, in ka shiga za ka yi bulaguro, abokin zamanka a ɗin kujeran nan yana matsayin makwabcinka ne. Idan ka cutar da shi, Allah subhanahu wa ta'ala ba zai barka ba. Shi ne abin da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa a la yadkhulul jannata man la ya'manu jarahu bawa'iqahu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba zai shiga aljanna ba wadda makwabcinsa bai amince da sharrorinsa ba. Don haka abu na farko a mu'amalarka da matarka, wato iyalinka, yaya mu'amalar take? Yaya mu'amalar take? Idan an yi mu'amala, an gina wannan zamantakewa, kyakkyawar zamantakewa, kana kula da iyalinka, haƙoƙinta da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora maka, kana sauƙewa dukkan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye A wuyanka na haƙƙi ka yi kana yi, ka sauke, to ba abin da ya rage sai ita wannan iyalin naka ita ma ta sauke haƙƙinta wanda yake wuyanta. Ma'ana kai a matsayinka na mai gida kaya abin da ya kamata, to yanzu iyalinka ce ake jira ake nema daga gurinta ita ma ta yi abin da ya kamata. Yin abin da ya kamata ta ɓangaren miji zai ba wa mata ƙwarin gwiwa ta yi haƙƙinta, isar da ta saukar da haƙƙinta, kuma zai ba wa mata ƙwarin gwiwa a duk lokacin da ta ga ta yi wani kuskure, to za ta nemi gafara a wurin miji cewa ka yi haƙuri na yi kaza, saboda ta san shi mai gidan a ya sauke haƙƙinsa, ita ne ya kamata ta sauke haƙƙinsa. Alhamdulillahi, idan an ce haƙƙi na mai gida akan matarsa, na farko wannan haƙƙoƙin tun mun je ɗaurin aure za ka ga ana lissafa su a wajen ɗaurin aure. Za a ce a na farko miji an ba shi mace, zai yi iya bakin ƙoƙari, zai ciyar da ita, zai shayar da ita. Saboda me? Idan aka ce ga matar aure amma mai gida baya iya bada abinci, to idan aka ce mai gida baya iya bada abinci, ai wannan auren gabaki ɗayansa ana zanne ne kawai, amma ƙarshen auren dolansa zai lalace, auren ƙarshe zai samu matsala. Kuma idan ma auren bai samu matsala a wannan lokacin nan take ba, to za ka ga matar za ta rena miji. Saboda ne